Na ce mu je ta albanin an tsaya ba san da gungun da kuke yi ba.
Dama shawara ce. Ina jin ki. Ina ganin na kuɗin da suka ci a ɗauka a ba wannan mutumin ba shi ya kamata a ba ba. Akwai mutane da yawa mabukata wanda sun fi shi buƙata. Su ya kamata ki ɗauki kuɗin nan ki ba, ba wai irin wannan ba. Shi yasa dalilin da yasa dama na ce ina son in yi magana da ke.
To yanzu ban da abinci kuɗin nan na gana ba ne kuma ni nake so in bashi.
Ta aka ce mu je ki bani, ba wai naki zaki ɗauko ba. Ki daina hasada da baƙin ciki, baƙin ciki abu ne mara kyau.
Kawai ki je ki bashi.
Shi ne gaskiya mana.
Ah. Tumina ya aka yi?
Oga, ai oga, labari na kawo maka mai daɗin gaske.
Labari? Wani iri kenan?
Ai ba labarin fim ba ne, labari ne na gaske akan wadda kake so.
Kana nufin Safina?
Ƙwarai kuwa yallaɓai. Ai oga, wata hanya ce mai sauƙi wurin mallakarta.
Ta yaya? Kaga, ka buɗe min labarin ta yadda zan gane.
Safina mahaifiyarta ta rasu, mahaifinta ma haka. A yanzu haka tana raye a hannun ƙanwar mahaifiyarta. Amma tana da wani baffa yayan mahaifinta wanda take wa tsananin biyayya. Tana matuƙar jin maganarsa fiye da kowa a duniyar nan. Duk umarnin da wannan mutumin ya bawa Safina, ko tana so ko ba ta so, tana ajiye ra'ayinta ta yi masa biyayya.
Good. A ina yake?
Yana zaune a unguwar Rijiyar Lemo.
Ka san gidan da yake?
Ban sani ba, amma an yi min kwatancen yadda zan gane.
Idan muka je unguwar za ka gane kwatancen da aka yi ma ba za mu ɓata ba?
Ko yanzu ka ce a shirye nake yallaɓai.
To, tashi mu je.